Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. ‘Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri, mun zo muku da sabon laƙani mujarrabi da yardar Allah. ‘Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to kai amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma 'yar kasuwa, idan kina yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki bi iznillahi ta'ala. Domin wannan sirri ne na kasuwa mujarrabi da yardar Allah. Sai dai in ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace mutum bai yi shi ba insha Allahu ta'ala. ‘Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda ‘yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan lambar waya kamar haka: 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, zai samu malam da yardar Allah insha Allahu ta'ala. ‘Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na ‘yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibin kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to kai amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka bi iznillahi ta'ala. Haka zalika ke ma mace, idan kina yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki nasibin kasuwa, ki amfani da wannan sirrin insha Allahu ta'ala. Kuma wannan sirrin, ɗan kasuwa, dukkan abin da kake sayarwa, a shagunan tireda ne da kai, supermarket ne da kai, restaurant ne da kai, motoci kake sayarwa, shaddodi kake sayarwa, atamfofi kake sayarwa, takalma kake sayarwa, ka yi amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka da yardar Allah. Haka zalika ke ma mace, dukkan abin da kike sayarwa, shagunan tireda ne da ke, supermarket ne da ke, restaurant ne da ke, motoci kike sayarwa, shaddodi kike sayarwa, atamfofi kike sayarwa, takalma kike sayarwa, ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa. In dai ɗan kasuwa namiji kana so jama'a su riƙa zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, ka yi amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka insha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma mace, in dai so kike jama'a su riƙa zuwa wajenki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, ki amfani da wannan sirrin insha Allahu ta'ala. Wannan sirri ne na kasuwa mujarrabin bi iznillahi ta'ala. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, idan ɗan kasuwa namiji kana so za ka yi wannan sirrin, ko mace 'yar kasuwa kina so za ki yi wannan sirrin, to ko mace ko namiji, mutum zai bari ne sai ƙarfe 2n dare ya yi. Idan ƙarfe 2n daren nan ya yi, ko mace ko namiji, sai mutum ya tashi sai ya alwala. Idan mutum ya tashi ya alwala nan, sai mutum ya zo ya yi sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko mutum zai karanta Fatiha sai ya karanta Suratu Yasin. Raka'a ta biyu ma mutum zai karanta Fatiha sai ya karanta Suratu Yasin. Bayan mutum ya yi sallama, ko mace ko namiji, mutum sai ya istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. Bayan mutum ya yi, ko mace ko namiji, sai mutum ya ɗaga hannayensa sama Sai ya faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan mutum ya faɗa, to sai ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir." Da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka mun buɗin da ciniki zai ta zuwa mun ta ko'ina gabar da yamma, kudu da arewa. Allah ka mun farin jini na samun kwastomomi, samun ciniki mai yawa mai albarka. To ko mace ko namiji, sai mutum ya wuridin Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir 1111. To ana yin sa ne kullum tsawon kwana 7. A rana ta takwas za a samo zabi guda uku manya, sai a zo sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace, in dai so kake jama'a su riƙa zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. In dai so kake kwastomomi su yi ta zuwa wajenka, ka yi wannan sirrin, za ka yi farin ciki bi iznillahi ta'ala. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.